There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kenan wa za a yanke maragon? Aljannun da auren su za a yanke ragon su sha jini. To sanda dukkan zo kai irin wannan yanka, ka zan mushriki. Yanka ba don Allah ba shirka ce jama'a. Irin wanda boka yake baku. To waɗannan yanke-yanken duka shirka ne, tarayya ne da Allah. Domin mi hidima ce ake wa wani mushrikin aljani. Eh? Sannan hulɗa da aljannu wanda boka yake, duk inda boka yake duniya bai da wata takewa illa wani shaidanin aljani ko shaidannun aljannu ne yake tare da su. Boka zuwa inda boka shi ma kafirci ne. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ma boka ko malamin duba, boka ya ce kaza ko malamin duba ya ce kaza, ya ce gaskiya ne, annabi ya ce ya kafirta da abin da an ka sauka ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wane ne manyan kastamomin bokaye? Yan siyasa. Daga yan siyasa sai wa? Sai mata. Ya karanta macen da ba ta zuwa inda boka sai da wadda Allah ya tsare. Tana iya sai da kayan ɗakin ta lokacin ta kai wa boka. Katon banza, katon banza. Duk duniya babu katon banza irin boka. Tun da bokaye sun hakasa kashe Kabiru Gombe, sun hakasa kashe Giro Argungu, sun hakasa kashe Bello Yabo, to ku haɗa mini bi bokaye ka iya yi. Komi wallahi boka bai iya yi. Iyaka wanda ya shi lalacewa shi ka zuwa neman buƙata inda yake. Katon banza ya kai la'asar bai kammala na cefa ne ba, sai ga katon wanda ya yi zama katon banza ya zo inda yake. Nan zai samu naje wanda cefanin gida ne ya gagara kaka zo da buƙata. Boka katon banza. In boka ba katon banza ba ne, don Allah boka ya kashe Bello ya ba yau. Ko ku a haukata ni, ko a rufe baki na in kasa wa'azi, ko a shanye hannuna ko kafata in kasa tashi. In akwai bokan da ka iya waɗannan, kuma ba wai Najeriya ba, duk wani boka da Afirka ba, duk bokan da ya kwana duniya. Ku kai wannan tun 2000 and nawa nika ci giya, tun 2008 ga tafsirin suratul Baqara, tun 2008 nika ci giya. In akwai bokan da ka iya wani abu na bokanci, bokancin ne ya taba jikina, to ban son yayi kyauta. Yayi in yayi ya taba jikina wallahi zan biya. Wallahi komi ba su iya, manzon Allah ya ba mu kariya tsakaninmu da su. Iya kaka zanna haka nan kai ko sa gidi sa karin banza, shikenan da boka ya jeho sai ya same ka. Ya jeho. Waɗanda na ba da gaskiya da bokaye guda nawa mun ka ta kafafunsu, kuma mun kwashe lafiya. Shi ya nuna boka bai iya komi. In kuma yana iyawa inda babu hili aka gardama ko ba gardama za a tsayawa yi ba, ga Bello na gitta kai na boka yayi. Ko cikin yan izala ba kowa izala ta ka iya haka ba. Sai izala su Bello ya ni ba na ce sihirin ƙarya ba, na yadda da sihiri gaskiya ne, amma dai yana kama kafin rai. Sai ka ce to ai an wa manzon Allah, tabbas an wa manzon Allah sihiri ya kama shi. Don mi? Don ya zan darasi gare mu. Da bakin sannan sai Allah ya kawo mana maganin sihiri. Allah ya kawo magani ko bai kawo ba? Kun yadda da maganin ko ba ku yadda ba? To ina riƙe da maganin Allah, ya za a yi sihiri ya kama ni? Don haka in kaga an yi ma sihiri ya kama ka, to binciki imanin ka, dan ƙaramin mushriki kake. Izalan nan taka ba ta kware bace. Ni kun ga nan na wallahi sihirin komi bai kama ni. Sihiri proof nake. Sihiri proof. Sihiri proof. Wata shekara lokacin da abu ya zafi tsakanina da wasu, sai an ka ɗauko wata ƴar bori. Wai ƴar bori ce, wai bokanya ce. Dan Nijar an ka ta an kwaso ta an ka zo da ita Sokoto, abin da aka so ta kashe Bello Yabo. Halbin kasko take yi. Kun san da aka halbin kasko? Ƙwarya ake samuwa sabuwa sai a sa ruwa, sai a yi siddabarun da suke yi sai a kire, sai huskar ka ta bayyana. In huskar ka ta bayyana sai su ɗauko allurai da sun kawo su tsafi su cafa, shikenan sai ruwan su koma jini, shikenan kai ka halaka. To shi an ka ce tawa Bello ya bai mutu a su huta. Zamanin 'yan lawaɗi. Tattaho ta yi siddabarin da take yi niƙi bayyana cikin ruwa.
Ni da an ka haifa bisa tudu, mi zai kai ni cikin ruwa? Ta yi ta yi niƙi bayyana. Sai ta ce musu wannan wallahi tsaye yake, matsafi ne. Sun ja baya tsafi dan izali. Sun ta ce wallahi tsafi yake, ku an ba ku sani ba. Ba tsayi muke, Qur'ani muke riƙe da shi. Qur'ani muke da shi, Qur'ani muke riƙe da shi. Shekara ta nawa rabena da laya ko karhu ko wani abu. Addu'o'i manzon Allah ya ba su, kuma ko bisa ko don rashin lahiyar da ni babu sanda ban karanta addu'o'in nan ba. Don haka babu sanda zaka sabon sa'a ta bi iznillahi, cikin kariya ta Ubangiji nake dare da rana. Ta yi abin da ta kai hakan ta yi ciyo, ta ce wallahi wannan matsafi ne tsaye yake. In ka ce a'a, to ana nan dai sai ga huskar Bello ta bayyana cikin ku, ya ce ku diba, aka ce shine shine. Ta ɗauko allurai, kafin ta ɗauko allurai na ɓace. Na yau gida. Ƙarshe dai sun ka fahimci dai ko yi ba ta, sai an ka ce to in ba ta iya kashe shi a haukata shi. Ta ce to shi kuma wannan in ana samun zaren hular da yassa. To nan ne an ka ce to yanzu ina za a samu zaren hula. To sai wanda cikinsu ya sheko mai sauran imani. Qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Hankalinsa ya tayi don ita kan hula, zare hula kaga ana samu ko tunda ina kai huluna na wurin wanki. Sai ya sheko, mallan kaji kaji, don haka kakka nace kana son ka samu kuɗi, ce nace to bari in baka, tai ka ce musu ka san inda ne haka huluna. Sai ya ya faɗa musu, an ka ɗauko kuɗi an ka bashi akan ya kai ma mai wankin hula ya anso musu hulunan. Ya taho min da kuɗi nan, sai ni ta ni ɗauki huluna nisa cikin leda, ce ta kai musu. Ce mallan, ce ta kai musu, ta kai musu. Hankalinsa ya tashi. Ni ce ka faɗa mu wani kafin ka to inda nake? Ya ce ni ce ni ka kama kaga ko iyali na bani faɗa ma, in ni mutu mi ruwanka, in ba kai kawai ba mai sanin kai ka abu ta ka kai. Ya ce ni ce wallahi to sai ka kai. Babu komi. Ni ce in akwai komi ma ba kai za ka ba da labari in akwai wani abu, in babu ta kai musu. Yadda ya kai an ka ɗebi zaren hula ta yi abin da ta kai, har yau ban haukace ba. Sai da ba da lokaci, sati ya kewaye lokacin sati sati nika wa'azi don in gwada musu najiya. Sai da aza wa'azi, ni ce akwai wata yan bori na nan kafira an ɗauko da Nijar, wai ta kashe Bello ya ko ta haukata. Ni ce to na bata lokaci ta yi abin take, in ta kasa ni zan sa ɗauko min ita cikin dare in zane mata jiki a mayar da ita. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ya ku musulmi, ku riƙe addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar. Masihirta komai ba su iya muku. Daga cikin addu'o'in nan ya ku jama'a, karatun qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas safiya da marece. Kafa uku da safi, kafa uku da marece. Manzon Allah ya ce sun isar maka daga komi. Te ka samu mallaman da sun kasan larabci su fassara ma komin nan. Shin akwai wani abu da ya fita daga cikin mumi na komin nan? Annabi ya ce takafika min kulli shay'in, sun isar maka daga komi. Sun isar ma daga sihiri, sun isar ma daga sammu, sun isar ma daga kwarce, sun isar ma daga kambu, sun isar ma daga kambun baka, komi. Manzo Allah ce sun isar ma. Da kayi sallar asuba ka karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, sun isar ma daga komi har marece yayi. In marece da baki yaushe ake azkarun marece? Da yin la'asar. In baka samu yi ba kai ka yi bayan mangariba. Da yin la'asar kan ma ka tashi da inda kai sallar la'asar sai kai, don yana ya kila makiyana nan masallaci, wajen masallaci suna jiran ka. Don haka yi abin ka na in kai ta koyi ba su iya ma. Da an yi sallar la'asar ka karanta qul huwallahu kafa uku da kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, sun isa ma daga komi har garin Allah ya waye. Amma kun bari kun kawo biyan bokaye. To boka na baka abin da zai ma maganin kansa. To sannan ga addu'ar da manzon Allah ya bayar, shi ma hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim kafa uku da safi, shi ma sun isa mai daga sihiri da kwarce da duk wani abu mai da guba, duk wani abu mai cutar da cikin bil'adama, in ka karanta ya da sahi har marice ya ba ya cutar da kai. Haka in marice ya kai ta kafa uku har garin Allah ya waye ba abin da ke iya cutar da kai ga jikinka. Suna da yawa.
Ga hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil, kafa 7 da safe, kafa 7 da marece. Ga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, kafa 100 da marece. Suna na annabi ya bayar tattabubu. Sannan ka faki karatun alqur'ani, shi alqur'anin kansa tsari ne inji Allah tabaraka wa ta'ala. In ka karanta Qur'ani Allah ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
Idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
Kaga ashe alqur'ani abin ga maganin tsari ne ya ku jama'a, ku haki karatun alqur'ani, sannan a faki istighfari, sannan ka nisanci saƙon Allah. To shikenan insha Allah ta'ala ba abin da zai taba ka. Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce walau asharaku lahabida anhum ma kanu ya amada. Waɗannan annabawan sun yi shirka da duk abin da sun kan suna aikatawa ya lalace. To bari mu bari haka nan ko? Yanzu dai mun samu annabi nawa? Annabi 19 cikin jerin gwanon mu ko? To cikin 25 mun samu 19, saura nawa? Saura annabi 6. To yanzu ku kawo min sunayensu waɗanda ba ambata ba suratul nisa'i, ba ambata ba nan cikin suratul an'am. Akwai annabi Adam, ya kamance da babanka? Annabi Adam ba a ambace shi ba, kuma manzon Allah ne. Ɗaya. Sai wa kuma? Sai Idris, annabi Idris bai zo cikin suratul nisa bai zo nan cikin suratul an'am ba, kuma manzon Allah ne. Sai wa? Sai Salih, sai Hudu, sai Annabi Shu'aibu, sai na ƙarshe wanda malamin ce ya ambata shine Zulkifli. To waɗannan su ne annaba manzannin da Allah bai ambata ba. To duk waɗannan Allah ya ambace su cikin wasu wurare cikin Qur'ani. Misali babanmu annabi Adam cikin suratu Ali Imrana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah asdafa Adama wa Nuhan.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin.
Na'am.
Dhurriyatan ba'daha min ba'd.
Na'am.
Wallahu sami'un alim.
Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah asdafa Adama, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salam. Ya zaɓe shi ya bashi mi? Ya bashi annabci. Wa Nuhan, haka Allah ya zaɓi annabi Nuhu. Wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim da mutanen gidansa alaihi salam. Wa ala Imrana, da kuma mutanen gidan Imrana. Wane ne Imrana? Mahaifin Maryam, mahaifiyar annabi Isa. Don haka wane ne manzon Allah cikin mutanen gidan Imrana? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai malamai sun kace to ku diba, Allah ya ambaci mutum huɗu cikin wannan ayat ta Ali Imrana. Ya ambaci annabi Adam, ya ambaci annabi Nuhu, ya ambaci Annabi Ibrahim, ya ambaci annabi Isa. To in ka cire annabi Adam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi, waɗannan duk annabawa ne manzanni. To sai Allah ya haɗa Annabi Ibrahim annabi Adam ta sun kace wannan ishara ce cewa annabi Adam annabin Allah ne kuma manzo. Ina fatar kun fahimta. Yace inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal Allah ya zaɓe su akan talikai ya ba su annabci. Zuriyatan ba'daha min ba'd, waɗannan duka zuri'a ne sashe daga sashe, duk ƴan uwan juna ne. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Kaga Allah ya ambaci annabi Adam ko? Madalla. Sai wa? Sai annabi Hudu. Shi kuma cikin suratul Araf Allah ya ce wa ila adin
wa ila adin akhahum huda.
Haka Allah ya maimaita cikin suratul Hud ya ce wa ila adin akhahum huda.
Wa ila adin akhahum huda.
To menene ma'anar wa ila adin akhahum huda? Ay ma'ana wa arsalna ila adin akhahum hudan. Mun aika zuwa ga adawa, sunan kabila ne. Zuwa ga adawa mun aika musu dan uwansu Hudu. Don haka annabi Hudu manzon Allah ne ko ba manzon Allah ba ne? To nan bai hito kwalan kwalan ba, amma cikin suratul shu'ara Allah ya hito kwalan kwalan, ya ce kazzabat qaumu hudin al mursalin. Na'am, kazzabat adun al mursalin.
Kazzabat adun al mursalin.
Na'am.
Idh qala lahum akhuhum hud ala tattaqun.
Na'am.
Inni lakum rasulun amin.
فاتقوا الله وأطيعون.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat adunil mursalin. Ka san Qur'ani da duk an ka ja shi ba da yake ba bai tahiya. Kaga da ya ce kazzabat qaumu hudin, da yake ba haka yake ba, sai Allah mai kasa ja. Don babu cikin Qur'ani kan yanzu Abdul Jabbar na biyu. Yace to ai ba mu ɗaya ba, har mallamin ku Bello ya habu shi ba yana irin wannan ka tobara. To Allah ka yafe muna. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat adunil mursalin, adawa ma sun ƙaryata manzanni. Adawa su wane ne adawa? Mutanen da Allah ya tura annabi Hudu zuwa gare su. To manzo nawa an ka tura musu? Manzo guda, shi annabi Hudu. Amma sai Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Don me? Saboda da'awar manzanni duk guda ce ga abin da ya shafi aqida. Don haka ƙaryata manzo guda ƙaryata duk manzannin da Allah ya aiko ne. Kun fahimta? To shi yasa Allah ya ce kazzabat adunul mursal, adawa sun ƙaryata manzannin Allah. Yaushe? Idh qala lahum akhuhum hud, lokacin da dan uwansu Hudu, annabi Hudu kenan, ya ce musu ala tattaqun, ya ku adawa, ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum, lalle ni zuwa gare ku, inji annabi Hudu, rasulun aminun, manzo nake amintacce. Kaga ya ce inni lakum rasulun aminun. Don haka annabi Hudu manzo ne ko ba manzo ba ne? Manzo ne. To yanzu mun samu biyu, mun samu Adam, mun samu Hudu ko? Sai wa? Sai Salihu. Shi ma Allah ya ce wa ila Thamud akhahum salihan.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Qala.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Haka suratul Araf kenan, haka suratul Hud ya maimaita wa ila akhahum
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am. Huwa ansha'akum min al-ard.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Na'am. Inna rabbi qaribun mujib.
إن ربي رحيم.
Qaribun mujib.
إن ربي قريب مجيب.
To da cikin suratul A'raf da cikin suratul Hud duk Allah ya maimaita, ya ce wa ila Thamud akhahum salihan, zuwa ga samudawa mun aika musu dan uwansu Salih. Ma'anar wa ila Thamud akhahum salihan, ai wa arsalna ila Thamud akhahum salihan, mun aika zuwa ga samudawa dan uwansu Salih. A ce annabi Salih manzo Allah ne ko manzo Allah ba ne? Qala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ubudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghayr, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Kaga ya kira zuwa ga mi? La ilaha illallah. Huwa ansha'akum min al-ard, Allah fa shi ya kirkiro halitta ku daga ƙasa. Wasta'amarakum fiya, kuma ya raya ku cikin ƙasa, yasa kun ka zamna kuna masu rai, kuna kai da kawo cikin ƙasa. Fastaghfiru, to ku nemi gafara Allah ga tabargazar da annan kuna yi. Wa tubu ilai, kuma ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi, lalle ubangiji na, qaribun, makusanci ne, mujibun, kuma mai karɓa addu'a bayansa. Allah ka karɓa addu'ar mu. Haka dai suratu Shu'ara, nan ma Allah ya fito ga hili ya ce kazzabat thamudun mursalin.
كذبت ثمود المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم أخوهم صالح ألا إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat thamudun mursalin, samudawa sun karyata manzanni duka, irin wanda an kace ma'adawa. Su ma samudawa manzo guda an ka aika musu, annabi Saleh, amma an kace sun karyata manzanni duka, saboda karyata manzo guda karyatawa ne ga duk manzannin Allah. Don me? Saboda tarayya su ga abin da sun ka zo da shi na aqida la ilaha illallah. Idh qala lahum akhuhum salihun, lokacin da dan uwansu Salihu ya ce musu inni lakum, ya ce musu ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar wannan tabargaza ta shirka da annan kuna yi. Inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo nake amintacce. Kaga ya tabbatar da manzancin sa ko? Kaga annabi Salih manzon Allah ne. To yanzu mun samu nawa? Mun samu huɗu, da annabi Adam, da annabi Idris, da annabi Salihu, da annabi Hudu. Sai wa? Sai Shu'aibu. Shi ma Shu'aibu, suratul Araf an ce Allah ya ce wa ila Madina akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Allah ya maimaita ta suratu Hud ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wala tanqusul mikyal wal mizan.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Na'am.
ولا تبخسوا.
Inni arakum bi khairin.
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم وإني أخاف عليكم عذاب يوم وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Yawmin muhit. To da cikin suratul Araf da Hud Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, zuwa ga mutanen Madyana. Madyana sunan gari ne ko kuma a ce sunan kabila. An samu garin ko kabila suna ne da sunan kakansu. Kamar yanzu ko ka ce Atikawa. Su wane ne Atikawa? Akwai Atikawa ko babu? Su wane ne Atikawa? Jikokin Abubakar Atiku ɗan Mujaddidi ɗan Fodiyo. To kaga Abubakar Atiku mutum ne, sai an ka sa kabilar suna da sunan kakan, sai an ka ce musu Atikawa. To abin da ya faru ga mutanen Madiyana kenan. Madiyana sunan kakansu ne. Sai Allah ya ce wa ila Madiyana, zuwa ga mutanen Madiyana akhahum Shu'aib, mun aika musu dan uwansu Shu'aib. Qala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, da ya zo musu ya ce ubudullah. Me ma'anar wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba? Ai wa arsalna ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Qala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, shi Annabi Shu'aibu alayhi salam, ubudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Wala tanqusul mikyal wal mizan. To mutane su 'yan kasuwa ne. Bayan tauhidi kuma sai an kace kuma ya gyara musu kasuwancin da suka yi, suna tadafifi, suna da sauran dai ayyuka ne na 'yan kasuwa. Yace wala tanqusul mikyala, kakku rage mudu, wal mizana, da sakeli. Kaga suna tawaye ma'auni kenan ko? Inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku da alkhairi. Alkhairi nan shine dukiya, ga dukiya Allah ya baku. Wa inni akhafu alaikum, amma ina ji muku tsoron azaba yawmin muhit, azabar wani ne mai gewayewa ranar kiyama kenan. Don haka Annabi Shu'aibu manzo ne ko ba manzo ba ne? Haka Allah dai ya tabbatar da manzancin cikin suratul Shu'ara, ya ce kadzaba ashabul aikati lil mursalin.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
To Allah ya ce kazzaba ashabul aika, mutanen kuncin itace. Al'aika shine sun kurke itace, inda itace ne sun kurki. Wasu su ce ice guda, wasu ce inda itace sun kai sun kurki. To waɗannan itacen su ne abin bauta wasu. Sai Allah ya aika Annabi Shu'aibu cewa ya zo ya yi musu wa'azi, ba itace ake bauta ba, ubangijin itace ake bauta. Shine Allah ya ce kazzaba ashabul aikati lil mursalin, mutanen aika, mutanen Annabi Shu'aibu kenan, sun ƙaryata manzanni. Ƙaryata Annabi Shu'aibu sun kai, sai an kace sun ƙaryata manzanni duka. Idh qala lahum Shu'aibu, lokacin da Annabi Shu'aibu ya ce musu Allah tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar wannan shirka da sauran miyagun ayyukan da annan kuna yi. Inni lakum rasulun, lalle ni gare ku manzo nake amintacce. Kaga Allah ya tabbatar da manzancin Annabi Shu'aibu cikin waɗannan ayoyin ko? Sai wa? Sai Zulkifli ko kuma Idris. Mun yi na Idris. Idris ga can Allah ya ambata cikin jerin gwanon manzanni cikin suratu Maryam. Yace wadhkur fil kitabi Idrisa.
واذكر في الكتاب إدريس.
Iccen tsamiya ko wani icce dai, ka yanke ragon nan wurin nan. Kenan wa za a yanke ragon? Aljannun da a wurin su za a yanke ragon su sha jini. To sanda duk ka zo ka yi irin wannan yanka, ka zan mushriki. Yanka ba don Allah ba shirka ce jama'a, irin wanda boka yake baku. To waɗannan yanke-yanken duka shirka ne, tarayya ne da Allah. Domin mi? Hidima ce ake wa wani mushrikin aljani. Eh? Sannan hulɗa da aljannu wanda boka yake, duk inda boka yake duniya bai da wata takewa illa wani shaidanin aljani ko shaidannun aljannu ne yake tare da su. Boka zuwa inda boka shi ma kafirci ne.
Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ma boka ko malamin duba, boka ya ce kaza ko malamin duba ya ce kaza, ya ce gaskiya ne, annabi ya ce ya kafirta da abin da an ka sauka ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne manyan kastamomin bokaye? Yan siyasa. Daga yan siyasa sai wa? Sai mata. Ya karanta macen da ba ta zuwa inda boka sai da wadda Allah ya tsare. Tana iya sai da kayan ɗakin ta lokacin ta kai wa boka katon banza. Katon banza. Duk duniya babu katon banza irin boka. Tun da bokaye sun hakasa kashe Kabiru Gombe, sun hakasa kashe Giro Argungu, sun hakasa kashe Bello Yabo, to ku haɗa mini bi bokaye ka iya yi. Komi wallahi boka bai iya yi. Iyaka wanda ya shi lalacewa shi ka zuwa neman buƙata inda yake. Katon banza ya kai la'asar bai kammala na cefa ne ba, sai ga katon wanda ya yi zama katon banza ya zo inda yake. Nan zai samu naje wanda cefanin gida ne ya gagara kaka zo da buƙata. Boka katon banza. In boka ba katon banza ba ne, don Allah boka ya kashe Bello ya ba yau. Ko ku a haukata ni, ko a rufe baki na in kasa wa'azi, ko a shanye hannuna ko kafata in kasa tashi. In akwai bokan da ka iya waɗannan, kuma ba wai Najeriya ba, duk wani boka da Afirka ba, duk bokan da ya kwana duniya. Ku kai wannan tun 2000 and nawa nika ci giya, tun 2008 ga tafsirin suratul baqara, tun 2008 nika ci giya. In akwai bokan da ka iya wani abu na bokanci, bokancin ne ya taba jikina, to ban son yayi kyauta. Yayi in yayi ya taba jikina wallahi zan biya. Wallahi komi ba su iya, manzon Allah ya ba mu kariya tsakaninmu da su. Iya kaka zanna haka nan kai ko sa gidi sa karin banza, shikenan da boka ya jeho sai ya same ka. Ya jeho. Waɗanda na ba da gaskiya da bokaye guda nawa mun ka ta kafafunsu, kuma mun kwashe lafiya. Shi ya nuna boka bai iya komi. In kuma yana iyawa inda babu hili aka gardama ko ba gardama za a tsayawa yi ba, ga Bello na gitta kai na boka yayi. Ko cikin yan izala ba kowa izala ta ka iya haka ba. Sai izala su Bello ya ba. Ni ba na ce sihirin ƙarya ba, na yadda da sihiri gaskiya ne, amma dai yana kama kafin rai. Sai ka ce to ai an wa manzon Allah, tabbas an wa manzon Allah sihiri ya kama shi. Don mi? Don ya zan darasi gare mu. Da bakin sannan sai Allah ya kawo mana maganin sihiri. Allah ya kawo magani ko bai kawo ba? Kun yadda da maganin ko ba ku yadda ba? To ina riƙe da maganin Allah, ya za a yi sihiri ya kama ni? Don haka in kaga an yi ma sihiri ya kama ka, to binciki imanin ka, dan ƙaramin mushriki kake. Izalan nan taka ba ta kware bace. Ni kun ga nan na wallahi sihirin komi bai kama ni. Sihiri proof nake. Sihiri proof. Sihiri proof. Wata shekara lokacin da abu ya zafi tsakanina da wasu, sai an ka ɗauko wata ƴar bori. Wai ƴar bori ce, wai bokanya ce. Dan Nijar an ka ta an kwaso da an ka zo da ita Sokoto, abin da aka so ta kashe Bello Yabo. Halbin kasko take yi. Kun san da aka halbin kasko? Ƙwarya ake samuwa sabuwa sai a sa ruwa, sai a yi siddabarun da suke yi sai a kire, sai huskar ka ta bayyana. In huskar ka ta bayyana sai su ɗauko allurai da sun kawo su tsafi su cafa, shikenan sai ruwan su koma jini, shikenan kai ka halaka. To shi an ka ce tawa Bello ya bai mutu a su huta. Zamanin yan lawaɗi. Tattaho ta yi siddabarun da take yi niƙi bayyana cikin ruwa. Ni da an ka haifa bisa tudu, mi zai kai da cikin ruwa? Ta yi ta yi niƙi bayyana. Sai ta ce musu wannan wallahi tsaye yake matsafi ne, sun ja baya tsafi dan izali sun ta ce wallahi tsafi yake, ku an ba ku sani ba. Ba tsayi muke, Qur'ani muke riƙe da shi. Qur'ani muke da shi, Qur'ani muke riƙe da shi. Shekara ta nawa na da laya ko karhu ko wani abu, addu'o'i manzon Allah ya ba su, kuma ko bisa ko don rashin lahiyar da ni babu sanda ban karanta addu'o'in nan ba. Don haka babu sanda zaka sabon sa'a ta bi iznillahi, cikin kariya ta Ubangiji nake dare da rana.
Ta yi abin da ta kai hakan ta yi ciyo, ta ce wala wannan matsafi ne tsaye yake. In ka ce a'a, to ana nan dai sai ga huskar Bello ta bayyana cikin ku ya ce kuɗi ba aka ce shine shine. Ta ɗauko allurai, kafin ta ɗauko allurai na ɓace. Na yau gida ƙarshe dai sun ka fahimci dai ko yi ba ta, sai an ka ce to in ba ta iya kashe shi a haukata shi. Ta ce to shi kuma wannan in ana samun zaren hular da yassa. To nan ne an ka ce to yanzu ina za a samu zaren hula. To sai wanda cikinsu ya sheko mai sauran imani. Qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Hankalinsa ya tayi don ita kan hula zare hula kaga ana samu ko tunda ina kai huluna na wurin wanki. Sai ya sheko mallan kaji kaji don haka kakka nace kana son ka samu kuɗi ce nace to bari baka tai ka ce musu ka san inda ne haka huluna. Sai ya ce ya faɗa musu an ka ɗauko kuɗi an ka bashi akan ya kai ma mai wankin hula ya anso musu hulunan. Ya taho min da kuɗi nan sai ni ta ni ɗauki huluna nisa cikin leda ce ta kai musu. Ce mallan ce ta kai musu, ta kai musu. Hankalinsa ya tashi. Ni ce ka faɗa mu wani kafin ka to inda nake? Ya ce ni ce ni ka kama kaga ko iyali na bani faɗa ma in ni mutu mi ruwanka in ba kai kawai ba mai sanin kai ka abu ta ka kai. Ya ce ni ce wallahi to sai ka kai. Babu komi. Ni ce in akwai komi ma ba kai za ka ba da labari in akwai wani abu in babu ta kai musu. Yadda ya kai an ka ɗebi zaren hula ta yi abin da ta kai har yau ban haukace ba. Sai da ba da lokaci sati ya kewaye lokacin sati sati nika wa'azi don in gwada musu najiya. Sai da aza wa'azi ni ce akwai wata yan bori na nan kafira an ɗauko da Nijar wai ta kashe Bello ya ko ta haukata. Ni ce to na bata lokaci ta yi abin take in ta kasa ni zan sa ɗauko min ita cikin dare in zane mata jiki a mai da ita. To Allah ya shiryar da mu. Don haka ya ku musulmi ku riƙe addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar masihirta komai ba su iya muku. Daga cikin addu'o'in nan ya ku jama'a karatun qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas safiya da marece. Kafa uku da safi kafa uku da marece manzon Allah ya ce sun isar maka daga komi. Te ka samu mallaman da sun kasan larabci su fassara ma komin nan. Shin akwai wani abu da ya fita daga cikin mumi na komin nan? Annabi ya ce takafika min kulli shay'in, sun isar maka daga komi. Sun isar ma daga sihiri, sun isar ma daga sammu, sun isar ma daga kwarce, sun isar ma daga kambu, sun isar ma daga kambun baka, komi. Manzo Allah ce sun isar ma. Da kayi sallar asuba ka karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, sun isar ma daga komi har marece yayi. In marece da baki yaushe ake azkarun marece? Da yin la'asar. In baka samu yi ba kai ka yi bayan mangariba. Da yin la'asar kan ma ka tashi da inda kai sallar la'asar sai kai don yana ya kila makiyana nan masallaci wajen masallaci suna jiran ka. Don haka yi abin ka na in kai ta koyi ba su iya ma. Da an yi sallar la'asar ka karanta qul huwallahu kafa uku da kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, birabbin nas kafa uku, sun isa ma daga komi har garin Allah ya waye. Amma kun bari kun kawo biyan bokaye. To boka na baka abin da zai ma maganin kansa. To sannan ga addu'ar da manzon Allah ya bayar, shi ma hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim kafa uku da safi, shi ma sun isa mai daga sihiri da kwarce da duk wani abu mai da guba, duk wani abu mai cutar da cikin bil'adama in ka karanta ya da sahi har marece ya ba ya cutar da kai. Haka in marece ya kai ta kafa uku har garin Allah ya waye ba abin da ke iya cutar da kai ga jikinka. Suna da yawa. Ga hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil kafa bakwai da safe, kafa bakwai da marece. Ga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir kafa 100 da safe, kafa 100 da suna na annabi ya bayar tattabubu. Sannan ka faki karatun alqur'ani, shi alqur'anin kansa tsari ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka karanta Qur'ani Allah ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
Idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura.
Kaga ashe alqur'ani abin ga maganin tsari ne ya ku jama'a, ku haki karatun alqur'ani, sannan a faki istighfari, sannan ka nisanci sabon Allah.
Shikenan insha Allah ta'ala ba abin da zai taɓa ka. Allah ya shiryar da mu. To shine Allah ya ce walau asharaku lahabida anhum ma kanu ya amada, waɗannan annabawan sun yi shirka da duk abin da sun kan suna aikatawa ya lalace. To bari mu bari haka nan ko? Yanzu dai mun samu annabi nawa? Annabi 19 cikin jerin gwanon mu ko? To cikin 25 mun samu 19, saura nawa? Saura annabi shidda. To yanzu ku kawo min sunayensu waɗanda ba ambata ba suratul nisa'i, ba ambata ba nan cikin suratul an'am. Akwai annabi Adam. Ya kamance da babanka? Annabi Adam ba a ambace shi ba, kuma manzon Allah ne. Ɗaya. Sai wa kuma? Sai Idris. Annabi Idris bai zo cikin suratul nisa, bai zo nan cikin suratul an'am ba, kuma manzon Allah ne. Sai wa? Sai Salih, sai Hudu, sai Annabi Shu'aibu, sai na ƙarshe wanda malamin ce ambata shine Zulkifili. To waɗannan su ne annaba manzannin da Allah bai ambata ba. To duk waɗannan Allah ya ambace su cikin wasu wurare cikin Qur'ani. Misali babanmu annabi Adam cikin suratu Ali Imrana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na'am.
ذرية بعضها من بعض.
Na'am.
والله سميع عليم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salam. Ya zaɓe shi, ya bashi mi? Ya bashi annabci. Wa Nuhan, haka Allah ya zaɓi annabi Nuhu. Wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim da mutanen gidansa alaihi salam. Wa ala Imrana, da kuma mutanen gidan Imrana. Wane ne Imrana? Mahaifin Maryam, mahaifiyar annabi Isa. Don haka wane ne manzon Allah cikin mutanen gidan Imrana? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai malamai sun kace to ku diba, Allah ya ambaci mutum huɗu cikin wannan ayat ta Ali Imrana. Ya ambaci annabi Adam, ya ambaci annabi Nuhu, ya ambaci Annabi Ibrahim, ya ambaci annabi Isa. To in ka cire annabi Adam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi, waɗannan duk annabawa ne manzanni. To sai Allah ya haɗa Annabi Ibrahim, annabi Adam ta sun ka ce wannan ishara ce cewa annabi Adam annabin Allah ne kuma manzo. Ina fatar kun fahimta. Yace inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal Allah ya zaɓe su akan talikai, ya ba su annabci. Zuriyatan ba'dha min ba'd, waɗannan duka zuri'a ne sashe daga sashe, duk ƴan uwan juna ne. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Kaga Allah ya ambaci annabi Adam ko? Madalla. Sai wa? Sai annabi Hudu. Ehe. Shi kuma cikin suratul Araf Allah ya ce wa ila adin
وإلى عاد أخاهم هودا.
Haka Allah ya maimaita cikin suratul Hud ya ce wa ila adin akhahum huda.
وإلى عاد أخاهم هودا.
To menene ma'anar wa ila adin akhahum huda? Ay ma'ana wa arsalna ila adin akhahum hudan. Mun aika zuwa ga adawa, sunan kabila ne. Zuwa ga adawa mun aika musu dan uwansu Hudu. Don haka annabi Hudu manzon Allah ne ko ba manzon Allah ba ne? To nan bai hito kwalan kwalan ba, amma cikin suratul shu'ara Allah ya hito kwalan kwalan, ya ce kazzabat qaumu hudin al mursalin.
كذبت
Na'am, kazzabat adun al mursalin.
كذبت عاد المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat adunil mursalin. Ka san Qur'ani da duk an ka jashi ba da yake ba bai tahiya. Kaga da ya ce kazzabat qaumu hudin, da yake ba haka yake ba, sai Allah ran mai kasa ja. Don babu cikin Qur'ani kan yanzu Abdul Jabbar na biyu. A ce to ai ba mu ɗaya ba, har mallamin ku Bello ya hafi shi ba yana irin wannan ka tobara. To Allah ka yafe muna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat adunil mursalin, adawa ma sun ƙaryata manzanni. Adawa su wane ne adawa? Mutanen da Allah ya tura annabi Hudu zuwa gare su. To manzo nawa an ka tura musu?
Manzo guda shi annabi Hudu, amma sai Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Don me? Saboda da'awar manzanni duk guda ce ga abin da ya shafi aqida. Don haka ƙaryata manzo guda ƙaryata duk manzannin da Allah ya aiko ne. Kun fahimta? To shi yasa Allah ya ce kazzabat adul mursal, adawa sun ƙaryata manzannin Allah. Yaushe? Idh qala lahum akhuhum hud, lokacin da dan uwansu Hudu, annabi Hudu kenan, ya ce musu ala tattaqun, ya ku adawa ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum, lalle ni zuwa gare ku inji annabi Hudu, rasulun aminun, manzo nake amintacce. Kaga ya ce inni lakum rasulun aminun. Don haka annabi Hudu manzo ne ko ba manzo ba ne? Manzo ne. To yanzu mun samu biyu, mun samu Adam, mun samu Hudu ko? Sai wa? Sai Salihu. Shi ma Allah ya ce wa ila Thamud akhahum salihan.
Wa ila Thamud akhahum salihan. Qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Haka suratul Araf kenan, haka suratul Hud ya maimaita wa ila akhahum
Wa ila Thamud akhahum salihan.
Na'am.
Qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Na'am. Huwa ansha'akum min al-ard.
Huwa ansha'akum min al-ard wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi.
Na'am. Inna rabbi qaribun mujib.
Inna rabbi rahim.
Qaribun mujib.
Inna rabbi qaribun mujib.
To da cikin suratul A'raf da cikin suratul Hud duk Allah ya maimaita ya ce wa ila Thamud akhahum salihan, zuwa ga samudawa mun aika musu dan uwansu Salih. Ma'anar wa ila Thamud akhahum salihan, ai wa arsalna ila Thamud akhahum salihan, mun aika zuwa ga samudawa dan uwansu Salih. A ce annabi Salih manzo Allah ne ko manzo Allah ba ne? Qala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ubudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghayr, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Kaga ya kira zuwa ga mi? La ilaha illallah. Huwa ansha'akum min al-ard, Allah fa shi ya kirkiro halitta ku daga ƙasa. Wasta'amarakum fiya, kuma ya raya ku cikin ƙasa, yasa kun ka zamna kuna masu rai, kuna kai da kawo cikin ƙasa. Fastaghfiru, to ku nemi gafara Allah ga tabargazar da annan kuna yi. Wa tubu ilai, kuma ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi, lalle ubangiji na, qaribun, makusanci ne, mujibun, kuma mai karɓa addu'a bayansa. Allah ka karɓa addu'ar mu. Haka dai suratu Shu'ara nan ma Allah ya fito ga hili ya ce kazzabat thamudun mursalin.
Kazzabat thamudun mursalin.
Na'am.
Idh qala lahum akhuhum salihun ala idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun.
Na'am.
Inni lakum rasulun amin.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kazzabat thamudun mursalin, samudawa sun karyata manzanni duka, irin wanda an kace ma'adawa. Su ma samudawa manzo guda an ka aika musu annabi Saleh, amma an kace sun karyata manzanni duka, saboda karyata manzo guda karyatawa ne ga duk manzannin Allah. Don me? Saboda tarayya su ga abin da sun ka zo da shi na aqida la ilaha illallah. Idh qala lahum akhuhum salihun, lokacin da dan uwansu Salihu ya ce musu inni lakum, ya ce musu Allah tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar wannan tabargaza ta shirka da annan kuna yi. Inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo nake amintacce. Kaga ya tabbatar da manzancin sa ko? Kaga annabi Salih manzon Allah ne. To yanzu mun samu nawa? Mun samu huɗu, da annabi Adam, da annabi Idris, da annabi Salihu, da annabi Hudu. Sai wa? Sai Shu'aibu. Shi ma Shu'aibu suratul Araf an ce Allah ya ce wa ila Madina akhahum Shu'aiba.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
Na'am.
Qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Allah ya maimaita ta suratul Hud ya ce wa ila Madina akhahum Shu'aiba.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
Na'am.
Qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Wala tanqusul mikyal wal mizan.
Wala tanqusul mikyal wal mizan.
Na'am.
Wala tabkhasu.
Inni arakum bi khairin.
Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit.
Yawmin muhit.
To da cikin suratul Araf da Hud Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, zuwa ga mutanen Madiyana. Madiyana sunan gari ne ko kuma a ce sunan kabila. An samu garin ko kabila suna ne da sunan kakansu. Kamar yanzu ko ka ce Atikawa. Su wane ne Atikawa? Akwai Atikawa ko babu? Su wane ne Atikawa? Jikokin Abubakar Atiku dan Mujaddidi dan Fodiyo. To kaga Abubakar Atiku mutum ne, sai an ka sa kabilar suna da sunan kakan, sai an ka ce musu Atikawa. To abin da ya faru ga mutanen Madiyana kenan. Madiyana sunan kakansu ne. Sai Allah ya ce wa ila Madiyana, zuwa ga mutanen Madiyana, akhahum Shu'aib, mun aika musu dan uwansu Shu'aib. Qala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, da ya zo musu ya ce ubudullah. Me ma'anar wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba? Ai wa arsalna ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Ƙala ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, shi Annabi Shu'aibu alayhi salam, ubudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Wala tanqusul mikyal wal mizan. To mutanen su ƴan kasuwa ne. Bayan tauhidi kuma sai an kace kuma ya gyara musu kasuwancin da suka yi, suna tadafifi, suna da sauran dai ayyuka ne na ƴan kasuwa. Yace wala tanqusul mikyala, kakku rage mudu, wal mizana, da sakeli. Kaga suna tawaye ma'auni kenan ko? Inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku da alkhairi. Alkhairi nan shine dukiya, ga dukiya Allah ya baku. Wa inni akhafu alaikum, amma ina ji muku tsoron azaba yawmin muhit, azabar wani ne mai gewayewa ranar kiyama kenan. Don haka Annabi Shu'aibu manzo ne ko ba manzo ba ne? Haka Allah dai ya tabbatar da manzancin cikin suratul Shu'ara, ya ce kadzaba ashabul aikati lil mursalin.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
To Allah ya ce kazzaba ashabul aika, mutanen kuncin itace. Al'aika shine sun kurki itace, inda itace ne sun kurki. Wasu su ce ice guda, wasu ce inda itace sun kai sun kurki. To waɗannan itacen su ne abin bauta wasu. Sai Allah ya aika Annabi Shu'aibu cewa ya zo ya yi musu wa'azi, ba itace ake bauta ba, ubangijin itace ake bauta. Shine Allah ya ce kazzaba ashabul aikati lil mursalin, mutanen aika, mutanen Annabi Shu'aibu kenan, sun ƙaryata manzanni. Ƙaryata Annabi Shu'aibu sun kai, sai an kace sun ƙaryata manzanni duka. Idh qala lahum Shu'aibu, lokacin da Annabi Shu'aibu ya ce musu Allah tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bar wannan shirka da sauran miyagun ayyukan da annan kuna yi. Inni lakum rasulun, lalle ni gare ku manzo nake amintacce. Kaga Allah ya tabbatar da manzancin Annabi Shu'aibu cikin waɗannan ayoyin ko? Sai wa? Sai Zulkifli ko kuma Idris. Mun yi na Idris. Idris ga can Allah ya ambata cikin jerin gwanon manzanni cikin suratu Maryam. Yace wadhkur fil kitabi Idrisa.
واذكر في الكتاب